A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, jiya mun ji yadda daular Yaman ta rushe da irin rigingimun da suka samu da matsalolin da suka samu. To yau insha Allah za mu tashi mulki a garin Hira. Malam ya ce Daular Farisa ta kasance ita ce mai mulkin ƙasar Iraki da ƙasashen ko da garuruwan da ke gefenta tun bayan lokacin da wani sarki da ake ce masa Ƙorosh Alkabir ya haɗa kansu. Tun daga wannan lokacin babu wata daula ko babu wani da ya isa ya ja da su, har sai da wani sarki na Rum ya zo wanda ake ce masa Al-Iskandari Makaduni, shekara ta 326 kafin haihuwar Annabi Isa. Shi ne wanda ya zo ya karya mulkin su, ya rusa su a karo na farko, kuma ya karya ƙayarsu, dukkan wani abu da suke ji da shi na ƙarfi ya kau da su. Wannan ne ya sa Farisawa suka rarrabu, suka tarwatse, suka rabu garuruwa garuruwa, wanda a wannan lokacin ake cewa da sarakunan ƙabilu. Kowace ƙabila sai ta je sarkinta shine sarki, saboda an zo an tarwatsa su, duk sun tarwatse. Kuma haka wannan tsari na mulkin dawa'if ya ci gaba, kowanne gari da sarkinsa, duka garuruwa suka rarrabu har zuwa shekara ta 230 bayan haihuwar Annabi Isa. To a lokacin wannan sarakuna ne aka samu Ƙahɗaniyun suka yi hijira suka tafi can wani yanki na Iraki suka zauna a can. Bayan nan sai Adananiyun su ma suka bi su, suka je suka ɗan gwabza tsakaninsu, sannan suka wuce suka zauna a wani yanki can na Jaziratul Furatiyya. To ana nan ana nan sai ƙarfi ya dawo Farisawa a lokacin wani sarki da ake ce masa Ardashir, wanda shi ne ya assasa daular Sasaniya tun shekara ta 226 bayan haihuwar Annabi Isa. Shi ne wanda ya zo ya haɗa kan Farisawa da suka tarwatse, ya zo ya mamaye Larabawa waɗanda suke zaune a ƙarƙashin ko iyakan mulkinsa. Wannan sababin ne ya sa Quda'a, ƙabilar Quda'a ta yi hijira ta tafi Sham. Mutanen Hira kuma da mutanen Ambar suka miƙa wuya a ƙarƙashin mulkinsa. To a wannan zamani na Ardashir ya zamana aka naɗa wani da ake ce masa Jazimatul Wudah, wanda ya zama shine jagora ko shugaba a wannan gari na Hira da kuma sauran garuruwan Iraki ko sauran ƙauyukan Iraki da kuma Jazira kamar su Rabi'a da Mudar. Shi wannan Ardashir ɗin shi ne wanda ana cewar shi kaɗai ko ba dama ba zai iya mulkan Larabawa kai tsaye ba ya zama shi ne shugabansu. Hakan kuma yana so ya yi abin da zai hana wa'annan Larabawa su kawo masa hari, to kawai sai ya ga dabarar da zai shi ne ya samu wasu daga cikin Larabawar 'yan asalinsu ya naɗa su a matsayin jagororin inda suke. Ta wani ɓangaren kuma su kasance za su taimaka masa wajen yaƙar daular Romawa da take kusa da su, waɗanda suke tsoratar da su ko da yaushe. Kuma domin Larabawan Iraki su zama sun tare masa Larabawan Sham, waɗanda su yara ne na sarakunan Romawa. Sai aka bar wa shugaban ko sarkin da yake garin Hira, aka bar masa wasu runduna na sojojin Farisa domin su taimaka masa kan waɗanda za su iya kawo masa hari daga sarakunan Larabawa da suke ƙauyuka. Bayan mutuwar shi wannan Jazima ɗin, sai aka naɗa wani Wanda ake ce masa Amru bin Adi bin Lafar al-Lakami, ɗan ƙabilar Lakam ce ta Larabawa, sai ya zama shi ne ya zama sarki a wannan gari na Hira. Shi ne sarki na farko waɗanda Lakamawa suka fara yi. Wannan kuma an yi ne a lokacin sarkin Farisa wanda ake ce masa Sabur bin Ardashir. Haka mulkinsu bai gushe ba, Lakamawa ne ke yi. Idan wannan ɗan ƙabilar Lakam ya mutu, sai wani ya hau. Haka suka yi ta yi har lokacin da sarkin Farisa ya naɗa wani da ake ce masa Qubbaz bin Fairuz. To a wannan lokaci ne aka samu bayyana wani da ake ce masa Mazdak. Lokacin ya tashi shi da da'awarsa, ya zo da wani addinin nasa da daban da ake ce masa al-ibahiyya.
Addinin ibahiyya addini ne da yake halatta komai, da abin da yake an haramta shi to su halal ne a wajen. Sannan kuma dukiya ta kowa da kowa ce, za a raba wa kowa, haka mutuncin kowa na kowa ne, babu wani mai abu, kamar dai yayi kama da gurguzanci. To wannan haka mazhaba ta ibahiyya take.
Shi wannan shugaban Qubba sai ya bi shi da yawa daga cikin waɗanda suke jagorori a ƙarƙashinsa. Wannan jagora Qubbar ya aika zuwa ga sarkin Hira, wanda a lokacin sarkin Hira shine Munzir bin Ma'is Sama. Shi ma ya kira shi domin ya zaɓi wannan mazhaba tasa kuma ya zama addinin da zai yi a kansa zai yi. Sai wannan sarki na Hira ya ƙi saboda kishi da ƙabilanci. Na haka Qubba sai ya sauke shi, sai ya naɗa wani Haris bin Amru bin Hajar al-Kindi a maimakonsa, domin shi ya amsa da'awar da ya zo da ita na wannan almazdiki ne, mazhabar mazdikiyya. Sai sarkin Farisa na bai ɗaya sai ya aiko da a canja shi, domin sarkin Farisa baya son wannan mazhabar da aka zo da ita. A haka ya sa aka kashe wannan Mazdak ɗin da yawa waɗanda suka bi addininsa ko mazhabarsa. Shi kuma Munzir ya dawo, wanda da aka sauke shi, ya dawo kan sarautarsa ta Hira. Shi kuma Haris bin Amru aka nemi da ya zo, sai ya gudu ya tafi can wani waje da ake ce masa Darul Kar, a can har ya mutu. Haka dai mulki ya ci gaba da kasancewa bayan wannan Munzir bin Ma'is Sama. Haka sai Nu'man bin Munzir, wanda shi wannan Nu'man bin Munzir ɗin sarkin Farisa ya fushi da shi sakamakon munafunci da aka ƙulla masa, ya aika a zo a kira shi. Ya fita shi wannan Nu'man ya tafi a ɓoye, ya je wajen wani ana ce masa Hani ibn Mas'ud Ali Shaiban, ya je ya ba shi ajiyar iyalin, zai ce ga iyali na nan ajiya, sarkin Farisa yana nema na. Ya tafi wajen sarkin Farisa, yana zuwa sarkin Farisa ya sa aka tsare shi a kurkuku, bai sake shi ba har sai da ya mutu a nan a tsare. Ya naɗa wani a matsayin shugaban Hira ɗin maimakon sa, wanda ana ce masa Iyas bin Qubaisa Adda'i. Ko sai ya aika zuwa ga Hani bin Mas'ud, wanda wancan ya je ya ba shi ajiyar iyalinsa, sai ya aika a wajensa domin me? Domin duk abin da wancan ya bashi ajiya ya bashi. Sai wannan Hani ya ƙi ya bashi saboda ƙabilanci da jin cewar ya isa. Sai wannan sarki ya ce to tunda Hani ibn Mas'ud ya ƙi bashi wancan abu, sai ya shirya yaƙi. Ba a gushe ba sai ga ɗan aiken Kisra na sarkin Farisa da rundunoninsa suka zo a cikin runduna mai tarin yawa domin a je a yaƙi wancan Hani ɗin. Domin abin ya zama biyu ne, akwai ƙabilanci, su wancan Larabawa ne su ɓangaren Hani ibn Mas'ud, su kuma ɓangaren Faris ba Larabawa ba ne ba. Don haka aka ƙulla babban yaƙi. Wannan yaƙi ya faru a wani waje da ake ce masa Ziƙar, wanda a nan lokacin Banu Shaiban suka yi nasara, suka rusa Farisawa, kuma rusawa mummuna, wanda sai da suka tozarta su a wannan lokacin. Kuma wannan shine yaƙi na farko da Larabawa suka ci nasara akan waɗanda ba Larabawa ba. Kuma wannan yaƙin ya faru ne bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaɗan, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne bayan naɗa shi wannan Iyas bin Qubaisa alal Hira da watanni 8. Shi wannan Iyas ɗin an naɗa shi ne bayan da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da watanni 8. Bayan da aka yi wannan nasara, Sai Kisra dai ya ƙara naɗa wani akan shugabancin Hira bayan da aka kashe Iyas a matsayin hakimi, ko kuma ya zama hakimi a wannan lokacin mai mulki a matsayin ƙarƙashin Farisawa. A shekara ta 632 sai mulki ya dawo ɓangaren Lakam. Munzir, wanda aka fi sani da Ma'arur, ya zama shine yake jagorantar wannan gari na Hira, wato mulkinsa bai ƙara akan watanni 8 ba. Khalid bin Walid tare da rundunar musulmi suka je suka gama da shi. Fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Bautawa ta kai ka zaman sunna. Idan wata kai waye Allah zai kai mulkin Fir'auna. Ya tsere da Sayyidina Musa da ɗan uwansa Annabi.